A wannan masallaci na tuna da Sarkin Musulmi, Sarki Kaduna, yau 24 ga watan Rabiul Awwal, shekara na 1444 hijiriya daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 daidai ga wata, wato watan 10 kenan, shekara 2022 miladiya. Muna fata Allah mana jagora. Wancan darasi mun karkare akan alhubbu fillah, mun riga mun kai ƙarshe, za mu shiga sabon babi, nawaya talabul ilm. Kamar muka bayani cewa dai ƙauna don neman yadda Allah ba ƙaramin matsayi take da shi a cikin musulunci ba. Duk inda mutum ya rasa so don Allah, ya ƙi abu don Allah, to ya yi asara mai girma. Allah ya tsare mu. To ya za mu tashi a shafi na 45, inda za mu magana akan nawaya talabul ilm, wato niyoyi da mutum ya kamata ya kulla a cikin ransa lokacin da yake neman ilimi. Neman ilimi al'amari ne mai girma. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da ya tabbata, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, cewa neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan kowane musulmi. Iya nan shine inganta. Wasu na cewa wa muslimatin, wannan malaman hadisi na ganin cewa wani idraji ne, an shigar da wa muslimatin. Shi maganar manzon sallama akwai hikima a cikin ta. Idan aka ce neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, kenan mata ma sun shiga ko? Ba sai an ce da musulma ba. Wannan kalmar wa muslima da ake kara ba bai inganta ba. Sau da haka wani idraji ne aka yi a cikin hadisin dan ya fitar da ma'ana kawai, amma abin da manzon Allah faɗa sallama shine talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, musamman abubuwan da zaka aikata na ibada. Dole ka san me za ka yi akan wannan, ka san kana da ilimi akan aikin da za ka yi. Sallah ce, a alwala ne, tsarki ne, to wajibi ne ka san wannan. Ba wai a ce wajibi ne sai ka san komai ba. Wannan fardu kifaya ne. In wasu ka taya suka nemi ilimin sun ɗauke maka, amma abin da za ka aikata na ibada da za ka yi sallah, dole ka santa. Saboda haka wannan wajibi ne ɗan adam ya tashi ya sani. Wala ya fa'ala fi'lan, kada mutum ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar lahi fi, kamar yadda Imam mai Akhdar yake magana ko cewa bai kamata ba dan adam musulmi a matsayinsa na musulmi, namiji ko mace, ya aikata wani abu na ibada bai san hukuncin Allah cikinsa ba. Wannan hadari ne mai girma. In baka sani me za ka yi, fas'al ahla dhikr, kamar yadda Qur'ani ke cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi malamai in ba ku sani ba. Dan zai iya yiwuwa za ka wani aiki baka gane ya ake ba, to ka tambaya sai ka yi shi ala basiratin. To yake cewa talabul ilm, neman ilimi. Yace hina ma atlubul ilma, lokacin da zan nemi ilimin nan, anwi, sai in yi niyya a zuciyata in hararo wa'annan abubuwa wajen guda 14. Duk mai neman ilimi in yana son Allah ta'ala ya yi albarka a cikin iliminsa, to yi wannan hanyoyi. Kafin mu shige su, ya kamata mu san me ilimin ma tukuna, mu san adab na ilimi, yadda magabata suka samu ilimin nan. Kafin ma su nemi ilimin, me suke yi? Kaga wani daga cikin magabata kamar su Abdullahi bin Dinar, manya-manyan malamai, za a ga sun kai ga cewa ba wai magana ilimin suke farko ba tukuna, a sai sun je sun zauna da malami shekara 40 suna koyan yadda yake magana, suna koyan yadda yake mu'amala da ɗalibai, suna koyan tafiyar malamin ma, suna koyan ɗabi'unsa, halayensa. Sai mutum shekara 30 a gaban malamin bai sa littafi ba. Me yake nema? Tarbiya ya kama ta tukuna. Muku yanzu ilimin kawai ake so a tara, amma ba tarbiya. To wannan gaskiya shine yake kashe ɗalibai a yau. Kaga mutum ya yi wata irin fatawa, tun da kake a duniya baka taɓa jin wani sahabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'i ya faɗi wannan magana ba, sai a bakin shi kaɗai, kuma ya dage yana ganin wannan shine daidai, maganar magabata ba ita bace. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne mai girma. Ya kamata mu san me ilimin kafin mu shiga, da wasu abubuwa na laduba da ya kamata duk mai neman ilimi ya same su. In ba haka ba, to Allah ba zai albarkaci wannan ilimin ba ko an same shi. Saboda haka ilimi, kamar daga cikin manya-manyan malamin Ibn Uthaymin yayi bayani, ya ce al-ilmu lughatan, an ce ilimi a harshen Larabawa, an suka ce ilimi ake nufi shine naqidul jahal, shine kishiyar jahilci ko rashin sani.
Ba sai an faɗa abin an abin an kai abin shigar da yawa ba. Da an ce ilimi shine kishiyar jahilci, rashin sani. Wa huwa idraku shay ala ma huwa alai, shine mutum ya riski abu ya fahimce shi a yanda yake. Wannan shine babban matsala da ake samu a cikin karatuka. Ɗalibi ya karanci abu ko ya saurari wata matsala daga cikin matsalolin ilimi, ya je ya bayyana wa al'umma, alhali shi bai gane ba. To ilimi, abin da ake cewa ilimi shine ka fahimci abu yanda yake haka yake. In an tambaye ka meye kaza, ka san ga hukuncinsa kaza ne. Kamar misali a tambaye ka ne, mutum ne bai yi zina ba, Allah ya tsare, bai yi aure ba kai sai ya yi zina, me hukuncin shi a shari'a? Shine wannan bawan Allah za a mai bulala nawa? Eh? Ha, 80 kuma 100 dai ko? To kaga yanzu wani na iya cewa 80 za a mishi, bai fahimci matsalar ba ne. Wanda ya kazafi, ya yi wani ƙarya, ya ce ya ga yana zina, babu kuma shaidu guda huɗu da suka ga cewa abin da ya ganin nan su ma wa'annan su suka gani, saboda a rufa bawa asiri. Tun a zamanin musulma ba taɓa kama wani ya yi zina ba ƙiri-ƙiri an kama yi da shaidu guda huɗu, ko akwai? Babu. Sai dai mutum ya zo ya ikirari ya ce ya Rasulullahi na yi kaza, annabi ya hana ma ya faɗi magana ma saboda munin ta, ya ce kai ko dai ba gane ba ne, har sai an tambaye shi ma ya san me ya zinan tukuna, ya bayyana eh zina ita ce kaza kaza, ya fahimci abin kenan. So da haka ina kira ga yan uwana ɗalibai mu yi hattara, ba dole ba ne ba in an tambaye ni ban san abu na ba da fatawa kan shi, sai ce ban sani ba. Imamu na Malik an mai tambayoyi fiye da 70, amma wanda ya amsa a ciki bai fi 10 ba ko 8, ya ce bai sani ba, la adari. Shi ma ilimi ne. So da haka mai hattara, mai taka tsantsan. Ilimi shine dan adam ya yi bayanin abin nan yadda yake, ba ragi ba ƙari. Shine idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, ya zama ya fahimci abin fahimta ta hakika, ba kama kame ba. Wannan shine a harshen Laraba in suka ce al'ilm. Amma a shari'a faqad qala ba'd ahlul ilm, wasu malamai masana suke cewa wal ma'rifa wa huwa diddul jahal, shine dan adam ya samu wani ilimi, shine kishiyar jahilci. Wasu kuwa akharun, wasu suka ce kuma min ahlul ilm innal ilma awdaha min an yu'arraf, shi ilimi fa ya wuce ma a cewa an tsaya ana bayanin ga yanda yake. Saboda haka abin da yake tabbas na yaƙini, mutum ya tabbata haka yake, faɗe shi yanda yake, ba ƙari a cikinsa. Abin da zai taimake mu a nan, ba wai za mu shiga don ilimin yana da faɗi da yawa ko a cikin shari'a ba, ko akwai ilimi na fiqihu, akwai ilimin hadisi, kuma akwai masu fannin, akwai ulumul qur'an, akwai ilimin alqur'ani mai girma, akwai ilimin kasuwanci, akwai ilimi na kaza na kaza, ga nan daban-daban, akwai ilimi da ya shafi kiwon lafiya da sauransu. Malam ya ce wallazi yu'inuna huwa ilmu shar'i, abin da ya dame mu yanzu a nan shine ilimi na shari'a. Wal muradu bihi, shi ko abin da ake nufi ilimin shari'a, ilmu ma anzalallahu ala rasulihi, shine ilimin da Allah ta'ala ya sauko manzansa min al bayanat, na bayanai, wal huda, da shari'a. Fal ilmu alladhi fihi sana, di ilimin da akwai yabo a cikin sa, wal mada, huwa ilmul wahyi, shine ilimi da Allah ta'ala ya wahayi ga manzansa sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya yabi masu wannan ilimi. Shine yake cewa manzon Allah sama yake cewa a wani hadisi wanda za mu karanta cikin wayannan nuqtat ya kawo su, bari mu koma cikin nuqta ta farko inda yake cewa hina ma atlibul ilma anwi, lokacin da nake neman ilimi to zan sa a raina ada'u faridatin ilahiyya, ina ba da, ina sauke wata farili ne da Allah ya dora min na Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ada'u farida ilahiyya. Yanzu kana so ka sauke wani wajibi da Allah ya dora maka na neman sanin shi, ka bauta mai yadda ya kamata ba tare da ka da kowa ba. To na farko kenan, dan adam ya sa a ran cewa yanzu yana ba da wani farali ne, kamar yadda muka karanta wancan hadisi ke cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. So da haka neman ilimin nan wajibi ne dan adam ya tashi, namiji ne ko mace, ya nemi ilimin nan na sanin ubangijinsa, shine farko. Dan idan mutum ya tafi abu bai san Allah ba, to yayi asara, gaya asara. Na biyu yake cewa Annahu alama, shi ilimin nan na shari'a da muke magana alama ce ala iradatillahi alkhairi bi. Ka sa a ranka lokacin da ke neman ilimi na shari'a, kake so gane addinin Allah, cewa wannan alama ce ala iradatillahi alkhairi bi, cewa alama ce da Allah ta'ala yake nufin ka da alkhairi. Allah yana nufin ka da alkhairi. Duk wanda ya taso yana so ya fahimci addininsa, ya je makaranta ya koyi ilimi, lallai Allah ta'ala yana nufin shi da alkhairi. Dalilin ma aka haka shine hadisin Muawiya, Allah ta'ala ya ƙara mai yadda, inda manzo yake cewa man yudillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah ta'ala yake son sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addinin musulunci, ya gane menene addinin. Kenan mafhumul mukhalafa, wanda kenan Allah bai nufin da alkhairi ba, ba zai gane addinin ba, sai ya ta balambala ma kawai, ya dinga bin wasu hanyoyin da ba su dace ba, ilimin ma ba zai ba hanyar da ya kamata bai ɗauka, sai ya koma kawai malaminsa shine Google, ya buga a Google wata fatawar za ta bahi ta mai daɗi, shikenan kawai, amma bai da malami. A inda za ku gane cewa muna cikin haɗari a ƙasar nan shine, yau da za mu tsaya cikin mu nan kowa ya tambayi kansa, mafi yawan mu, in ba ni ɗan almajiri ba, dukkan mu nan mafi yawa wasu na da likitocinsu ko babu? Yana da likitan da yake duba shi na bai lafiya ko babu? Yana da injiniyan da yake mai gini in yana son a mai gini ko bai da shi? Ba zai kama gini haka nan ba kawai. Ya yi sha'awa ya ga wani gini a America ko a London ko a wani hoto, yana so a mai irin wannan ginin, bari ya zana da kansa ya yi ginin da kansa, bai neman shawarar wani injiniya, zai yi wahala. Amma inda aka rena wayo shine fatawoyi na addinin musulunci, za kowa zai ba da fatawa daidai yadda jin daɗin sai mishi, har ma yana tambaya ma, amma ya tambayan sai ce ba wata mazhaba ne mai ɗan sauƙi sauƙi, dan ya can an yi tsauri da yawa. To wanda Allah ta'ala yake nufin shi da alkhairi yufaqihu fi din, sai ya fahimtar da shi ya gane wannan addinin, ya samu ilimi na addini kuma ya aiki da shi. Dan matsalar shine ba wai neman ilimin ba tukunna, mafi wahalar shine fa aiki da ilimin nan. In an samu kuma a sanya shi a aikace, dan ba aiki da shi kuma abu ya lalace, sai ga abubuwa kuma ya zama hujja akan mutum gobe kiyama. Allah ta'ala ya tsare mu. Yake cewa Imam Bukhari ya fito da wannan hadisi da yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda duk Allah ta'ala yake nufin sa da alkhairi nan duniya da lahira, ko mun kankanta alkhairin nan, in dai Allah ta'ala ya nufin da alkhairi to sai ya fahimtar da kai gane addinin Allah. Imam Bukhari ya fito da wannan hadisi a Kitabul Ilm, babun man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, babin da ya masa ma babi guda Imam Bukhari yayi cewa Kitabul Ilm ƙarƙashin babi man yudillahu bihi khairan, wanda Allah yake nufi da alkhairi yufaqihu fi din, sai ya fahimtar da shi addinin musulunci. Shi ma Imam Muslim ya fito da shi a babu zaka, babu nahi anil mas'ala, inda yake hani ga tambayoyi. Wa qala Nabi sallama innal anbiya lam yurithu dinaran wala dirhaman. Manzo sake cewa wani hadisi cewa su annabawa su ba su gadar da wai dinare ko azurfa ba, kuɗi suka bawa al'umma su ba. Wa innama warasul ilma, sun gadarwa al'umma su ne ilimi, shine gadon annabawa. Faman akhadhahu akhadha bi haddin wafirin, duk wanda Allah ya taimake shi wannan gado na annabawa ya samu ya riko da shi, ya bi malamai shi ma ya samu kasan shi, to wannan fa ya yi riko da alkhairi mai girma, ya samu rabo mai girma a wurin Allah. Shi ma Abu Dawud ya fito da hadisin Kitabul Ilmi, babul hath ala talab ilmi, a babin da ke kwadaitarwa kan neman ilimi, mu nemi ilimi. Imamu Tirmidhi shi ma ya fito da hadisin a Kitabul Ilmi, babu ma ja'a fi fadl fiqhi alal ibada. Shi ma ya fito da babin shi yake cewa ma ja'a fi fadl fiqhi. Shi Abu Dawud, Imamu Tirmidhi ya ce babin da yake magana akan abin da ya zo akan falala na fahimtar addini, mutum ya fahimci ibada shi ya kamata ya bauta ma Allah. Saboda haka ya kamata mu san haka, yana da muhimmanci gaya. Wa min al-ma'lum anna alladhi warathahu al-anbiya innama huwa ilmu shari'a, ilmu shari'atu Allah azza wa jal, wa laysa ghayra. Abinda annabawan nan, abin da aka sani shine annabawa sun gadar wa al'umma ne ilimi, shine ilimi na shari'ar Allah madaukin sarki, ba waninsa ba. Ilimin nan dai suka gadar mutane. So da kenan su annabawan Allah alaihi salatu wassalam wa rasulin nasi ilmu sana'at, yake cewa wa ma yata'allaqu biha, bal inna sallama hina ma qadima al-madina wajada an-nas yu'abbaruna an-nakhla, ay yalhaqun Qala lahum lamma ra'a man min ta'abihim, yake cewa annabawa kenan ba wai ilimin koyar da sana'a suka gada mana ba, ilimi na shari'a ne. Domin wata rana manzon Allah sallama a garin Madina ya same su suna yin kilili, a haɗa dibino dibino a yi mai aure, kaga yayi ayaye. Manzon Allah ya ga wahalar da larabawan nan suke a garin Madina, ya ce kai ba sai kun yi wannan ba, in Allah ta'ala ya so ai zai fito. Sai suka bari a wannan shekarar ba su yi ba, sai dabino ko bai fito ba, sai dabino bai fito ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ga abin da ya faru, ya ce ah, lalle ku ne mafi sani akan al'amarin duniyar ku, ku ci gaba da yadda kuka saba. Amma wahayi in dai wahayi ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai ce ga yadda za a yi, ga kaza za a yi, ga kaza za a yi. Haka da aka ji wani yaƙi ma da aka bar a rijiya wanda kafirai suna iya mamaye wannan wurin, musulmi suka ce, wanda daga cikin musulmi tambaya yake cewa ya rasulullah, yanzu yadda aka bar wannan rijiya a wannan wuri ai bai kyawu ba, ya kamata mu sanya ta a bayanmu ne, domin ba haka za zo su mamaye, in suka riƙe ruwan nan shikenan kuma mun halaka. Manzo Allah ya ce ba damuwa a sake, tunda ba wahayi ba ne, in wahayi ne dole a bi haka nan dan ibada ce. Amma al'amarin zai shafi addini, wannan ya san kaza, wannan ya san kaza, wannan bai san kaza ba, ba dole ba ne a ce manzo Allah duk wayannan abubuwan ya san su. Saboda haka ilimi ne suka bari na shari'ar Allah, na sanin shari'a. Shi yasa manzo ke cewa antum a'lamu bi shu'uni dunyakum, ku ne mafi sani akan al'amarin abin da ya shafi duniyarku. Wani Imam Muslim shi ya da wannan hadisi a Kitabul Fada'il, babu wujubi imtisali ma qalahu shar'an, shi ma hadisi ya inganta. Yace walau kana hadha huwa al-ilm alladhi alayhi thana lakana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam a'lamu an-nas bihi. Da wannan ilimin shi ake yabo na sanin abubuwa na duniya kawai, sana'a, kere-kere da sauransu, da manzon Allah shi yafi kowa gaba-gaba akan wannan ilimin. Amma ba shine ake nufi ba, muna magana akan ilimi na shari'a. Allah samu dace. Kenan ilimi na shari'a nan huwa alladhi yakunu fihi sana wa yakunu alhamdu li fa'ilihi. Ilimin shari'a nan ba shine wanda Allah ta'ala ya yabi wanda suka tashi suna neman shi, wanda suke da wannan ilimin Allah ya yabe su. Kuma duk wanda yake neman ilimin ya samu yabo daga Allah tabaraka ta'ala, yabo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka muna magana akan ilimi na shari'a ne, mu dage mu koya kuma mu yi don Allah. Na gaba da uku, muka koma littafin mu, ya ce an tatawaba lil mala'ika. Mutum ya sa a ransa lokacin da yake neman ilimi na shari'a, shine ya sa a ran cewa mala'iku suna kankan da kansu gare ka, kai mai neman ilimin nan. Wata huffu ne, ko mala'ikun nan suna kewaye mu ko su rufe mu. Wata da'uli ajnihatiha, kuma suna sanya fuka-fukin su mala'iku ga wanda yake neman ilimi. Yanzu kamar neman ilimi muke a nan wannan majalisi, suna nan duk sun kewaye mu kuma sun sa fuka-fukin su akan masu neman ilimi. Wata zulluni biha, ko mala'iku suna mana inuwa, ka sa a ranka mala'iku suna maka inuwa da wannan fuka-fukin nasu. Dan mala'iku wanda yake nuna mana mala'iku suna da fuka-fuki. Mala'ikatun uli ajnihatun masana wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Shine wani hadisi ma da inganta yake cewa mala'ika Jibril yana da fuka-fuki guda 600. Allah ya halice da wannan fuka-fukin 600. Amma sai ga mutum yana ta wani tunƙaho, shi kaza ne, shi kaza ne, mala'ikun ma su zo mana, kamar yadda Abu Jahal yayi. Dan ya ji ana cewa alaiha 19, ya ce a in ma mala'ikun ma 19 ne kawai, to ai ni ana akfikum bi ashara, ni na isa riƙe mu guda 10 gobe kiyama. Kaga wannan ganganci ne ba. Saboda ku mutanen ma ku riƙe tara, shi ya riƙe 10, 19 ma kenan sun tafi. To shi wai zai gama da wayannan na ɗaya ma ya za ka yi da shi? Yi mala'ikun da ake aikowa ya tsawa kawai sai mutanen gaba ɗaya su halaka wannan garin gaba ɗaya. Yi ba abin da aka birnin Sandum, mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam sun halaka, wasu tsawa za a yi musu. Amma sai ga mutum yana tunƙaho, yana ganin shi kaza, shi kaza, shi kaza. A'a, daga cikin sufan mala'ikun ne, mala'iku suna da fuka-fiki, to za suna masu kankan da kai ga bawan Allah da yake neman ilimi na shari'a, kuma za su rufe ka su kewaye mu, kuma za su sanya fuka-fukin nan don su yi inuwa ga mai neman ilimi. To ashe kenan ba ƙarin martaba ba ce mai girma. Abu na gaba na huɗu, an yaktuba li khurujun fi sabilillah, sannan kuma za a rubuta mun lada. Ka sa a ranka kai.
Da kake neman ilimi na shari'a, za a rubuta maka an yaktuba li khurujin fi sabilillah, ladan wanda ya fita yaƙi dan ɗan kalmar Allah. Domin ilimi jihadi ne, za a baka ladan jihadi, don ba wani jihadi a yanzu dai da ya fi neman ilimi daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu shi. So da kada mutum ya yaudari kansa, musamman ɗalibai. Mutum ya fara karatu, ya fara ɗan gane wasu abubuwa, bai gama gane komai ba, sai ya ce yanzu ya kamata ma a yi yaƙi, a yi jihadi. Suna nan da yawa. Abin da ya kawo Boko Haram da sauransu kenan. Ana ganin ƙasar gaba ɗaya ba tsarki, yanzu ana so a tsarkake ta. Ta yaya? Kai baka samu komai ba tukuna. Jihadin ma, babin jihadin ma ba karanta ba. Babi ne mai faɗin gaske. Ya ake jihadin? Me jihadin? Yaushe ne jihadin yake zama wajibi a kanmu? Da me ake jihadin? Ya maganar shugabanci wurin jihadi? Duk fa sai ka karanta ba, ilimi ne mai faɗi. To shi yasa yake da kyau a nan yake so ƙara jawo hankalin 'yan uwana ɗalibai. Lalle akwai laduba da ya kamata kafin mu wuce wannan wuri ɗan adam ya gane. Kan an ce masa jihadi fi sabilillah, yana ganin kawai a fito a yi ta yaƙi, a kashe bayin Allah. Ba shine abin da musulunci yake nufi ba. Dan ɗan adam bai da dama, akwai lokaci, sai lokacin yayi. In ka bi karanta wa manzon Allah sallama, ya shekara 13 a garin Makka yana da'awa a yadda da Allah shi kaɗai, abota mai shi kaɗai, a ballata da Uzza da Manata salisatul ukhra. Amma duk da haka yan nawa ne suka yi imani? Ba su da yawa. Kuma ga gumakan na a jikin Ka'aba, amma lokacin ba a cire su ba, dan lokacin su bai yi ba. To amma gaggawa ta al'umma ta yi yawa. To saboda haka dole ɗalibin ilimi ya bi wa'annan laduba, sai su taimake shi a cikin neman ilimin shi. Daga cikin adab na ɗalibul ilm, mai neman ilimi, na ɗaya dai an ya kaso da bi ilmihi wajh Allah. Ka yi ƙoƙari wannan ilimin da kake nema ka yi don neman yadda Allah, ba don wani ba. Wani bawan Allah da yake gaya miki cewa shi wallahi ya ga malamai da suke ba da fatoyi, abin yana burge shi a kafafen watsa labarai, a dinga kaza, a dinga kaza. Shi ma yana so ne yanzu ya nemo ilimi ya tara, a yi ta bala'i da shi a cikin talabijin. Na ce niyya ka ta lalace kwa, inda za ka nemi ilimi don haka to ka yi asara. Ya ce shi abin yana burge shi ne. Ce ai ba maganan burgewa ba ne, ana son ilimi a neme don neman yadda Allah. Amma duk an da aka sa wani abu a ƙasa don a san ka kaza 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 ka, to ka lalata ladanka kuma abu ya lalace. Shine an yaqasu da bi ilmihi wajh Allah. Ka nemi Allah ta'ala ya biya ka da wannan ilimin da kake nema. Abu na yake cewa wa min al-ikhlas, kuma ka zama cewa kana yi don neman yadda Allah. An tanwiya bi talabil ilm, shine kai niyya wurin neman ilimin ka. Inda kana son ikhlasi, to ka sa wa'annan abubuwan nukuda nukuda wajen guda shida a cikin ranka in kana so ka yi don Allah. Yace yana daga cikin ikhlasi dan adam yayi niyyar neman ilimin nan don neman yadda Allah. Na ɗaya, an tarfa aljahala an nafsik. Kai yanzu kana neman ilimi ne don ka kauda jahilci a gare ka kawai. Ina neman ilimi ne don in kauda jahilci daga gare ni. Ka sa wannan. Na biyu, an ta'budallaha ala basira. Kana neman ilimin ne akan basira, ka yi shi kawai ala basiratin, ƙarara, don ka gane addininka, ka yi aiki da shi, ilimin ya taimake ka gobe kiyama. In za ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah ala ilmin, shine ala basiratin. Dan kada ka bauta ma Allah wata bauta, za ka yi sallah ne, aikin hajji za ka je, a'a umra ce za ka yi, biyayya ga iyayenka ma kake yi. Ya kamata ka san ahkam na biyayya ga iyaye. Azumi ne ya kusa zuwa, ƙoƙari ka nemi ilimin azumin nan don kai bauta Allah yadda ya kamata. Shine an ta'budullaha ala basiratin, ka bauta ma Allah akan ilimi. Kada a same ka kana alwala baka san me kake yi ba. Kana alwala inda ake wannan mustahabbi ne ko kuma a'a wannan wajibi ne, baka sani ba. In sallah kake yi, ya kamata ka san arkanu salah, rukunan sallah nan. In ka zo wuri kaza ka san farilla kake, in ka zo wurin mustahabi ka san mustahabi kake. Ka bauta ma Allah akan basira. Duk abin da zaka yi na ibada ka san me kake yi. Wannan shine ake buƙata. Abu na gaba na uku, an tataqarraba ila Allah bi talabil ilm. Ka nemi kusanci zuwa ga Allah da wannan neman ilimi, dan ibada ce kake. Ka nemi Allah ta'ala ya kusantar da kai zuwa gare da neman ilimin da kake. Li'anna talabahu jihadun, Domin neman ilimi ai jihadi ne, kamar ka fita ne yin jihadi, ladan za a baka. To ashe kenan sai ka nemi Allah ta'ala ya kusantar da kai da wannan ilimin da kake nema, ka yi don neman yadda Allah. Don wasu sun je har jihadin ma an kashe su, sahabai suna tsammanin cewa sun yi shahada, har ma suna faɗa wane ya yi shahada. Aka gaya manzon Allah ya ce a bai yi shahada ba, huwa fin nar, yana wuta. Ana duba ku sai gashi ya saci wani abu, wani gwal ya ɓoye a cikin aljihunsa. Kaga jihadi ba a kashe shi a fili, amma kuma ɓarawo ne, ya yi sata, an fara yaƙi da shi kuma an kashe shi a wurin yaƙi. Shi yasa gobe kiyama kuke ganin abin yana da haɗari. Wa'annan mutanen guda uku dole a tausaya musu. Na farko malamai, wanda za a kira shi gobe kiyama, ya kai da iliminka? Na neme idan neman yadda ka Allah, na karantar da idan neman yadda ka Allah. Ce kazzabta, ƙarya kake, ka yi ne kawai dan a ce kai malam ne, kuma an faɗa ba ka da lada, je ka jahannama. Allah ya tsare mu. Wallahi za a yi wannan gobe kiyama, babu shakka a ciki. Wani jihadi ya je, Allah zai tambaye shi, da bai kai kayi jihadin nan dan wa kai wannan jihadi? Ce yayi dan daga kalmar Allah, kaza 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 kaza, ba yayi ne dan a ce jarumi ba ne, kaza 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 kaza. Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi ne dan a ce kai jarumi ne, kai mai ƙoƙari ne, jama'a sun faɗa, kai ma ilan nar. Haka mai dukiya za a kira shi ma. Shi sa ake cewa nawaya, dan adam ya kyautata niyyarsa. Duk abin da za ka yi da neman yadda Allah, ilimin da kake gani ba, wallahi an kai ba dan Allah ba, Allah ba zai biya ka ba. Ka ɗauko ne kana bi kana nuna mutane littafi, za ka tafi makaranta dan a san kana zuwa makaranta, ka yi mutane sun faɗa, shi kenan baka da lada wurin Allah. So da ka shi ma mai kuɗi zai zo a tambaye shi ya ci da dukiyarsa, ya ce ya ci da don neman yadda Allah, ya yi dan kaza da kaza da kaza da kaza. Allah ce ƙarya kake, ka yi dan a faɗa ko mutanen unguwarku sun faɗa, kana ciyarwa kana kaza, saboda ka baka da sakamako a wurin Allah, kai ma je ka wuta. Yanzu ilimi bai yi amfani ba, dukiya ba ta yi amfani ba, jarumtaka ba ta yi amfani ba. Abin da zai amfani ka shine in ka yi don Allah ba. Shi yasa ga mafi yawa sun yi karatun ya kai matuƙa, karatu ya kai, amma ba yi don Allah ba. Ga dukiya an ci da abin ya baka sha'awa, amma ba yi don Allah ba. Mutum ya fita yaƙin amma ba don Allah ya ji ba. Wani ma sata kawai ta kai shi, ya saci kayan mutane, ko kafin a raba ganima ya ɗebi abin da zai ɗiba. Allah ka tsare mu. To wannan shine yake cewa na huɗu kenan, an shine ka zama cewa ɗan adam ya nemi kusanci zuwa ga Allah da wannan ilimin da yake nema. Ya ce na gaba na huɗu, an ta ta'abbada lillah bi talab al-ilm li'anna madarasatuhu ibada. Abu na gaba da ake so idan kana so ikilasin ka yi don Allah ya cika, shine da wannan ilimin ka bauta ma Allah da ilimin da Allah ya baka. Shi ilimin da kake nema kansa bauta ce ta Allah kake yi. Saboda haka in kuma ka je ka koya, ka zauna kana bibbiya, wannan bibbiyar da kake mudarasa, a kai a komo, a karanta, a dawo, a fahimci mai ilimin ya kunsa. In karatun Alkur'ani ne, wannan ya karanta, wannan ma ya karanta, akwai fa'ida da yawa ciki. Don da kila kana karanta da kuskure, sai ga wani ya karanta ashe kaza ne, kai ma sai ka gyara. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne a cikin rayuwa. Haka ilimi, dan adam ya ɗauko ya mudarasarsa, ya yi bitarsa, ko su yi bitarsa suna da yawa, a ƙara wa juna ilimi, wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sai ga an samu alkhairi mai yawa. To wannan zai sanya ɗan adam ya samu lada na ibada, domin bitar ilimi ibada ce, za ka samu lada. Kafin wanda zai je ta nafilfili amma kuma bai san abin da yake ba, kai ana ta rubuta maka lada na mai ibada, shi gashi yana ibada kuma ba ilimin. Allah ka tsare mu. Na'am. Eh, ba littafi ba ne. Saboda haka na biyar, an tazdada bihi khashiya, ka sa a ranka ilimin nan idan ka nema ya ƙara maka ƙanƙan da kai da tsoron Allah. Na akwai wanda ilimin su bai ƙara musu komai sai girman kai, har ma yana alfahari, duk garin nan ba mai karatun shi, duk garin nan ba kaza ba kaza. To wannan sai kai hatara, mahaukaci ne wallahi. Malam, kaji mutum yana alfahari ya fi kowa karatu, to mahaukaci ne, bai sa abin da yake ba. Dan Qur'ani ya gaya mana, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Inda kake tunanin mai ka san ilimi, inda kake zaune nan ma akwai malaman ka da yawa.
Ka dinga sa a ranka lokacin da kake karanta da mutane, akwai malamanka a wurin a zaune na gaba, kuma akwai waɗanda suke kankan da kai daidai wa daida, akwai wanda kuma kai ma ka ɗara musu da wani abu. Wannan al'amarin Allah ne. So da kada mutum ya yi alfahari, sai Allah ya ƙyale shi da wayen shi da dabarar shi in yi wannan alfahari. Bari in ba ku wata kissa. Mun je wani gari gaba da Maiduguri, Gamboru Ngala, kila wasu sun san garin. Duk wanda ya karanta harshen Larabci to zai je wurin ya yi tam abin nan guda kamar wata 3 ko wata 2 ana karanta da shi. Daga cikin malaman namu yake gaya mana cewa akwai wani bawan Allah ya yi PhD din shi, digiri na uku. Ku ji wata mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma. Sai suka mai tambaya, professors ne da yawa, kamar mutum bakwai ko takwas haka, suna zaune an kewaye shi, kuma yana kallon suna kallon shi, za a mai tambayoyi akan abin da ya rubuta. Sai suka tambaye shi, ya faɗi sunansa, ya ba da tarihinsa, dama haka ake yi, da kuma abin da littafin ya ƙunsa da sauran da tambayoyin da za su mai. Cikin tambayoyin da suka mai suka ce, akramakallah. Ya ce na'am. Ka san malamanmu akwai ladabi, har ban san yanzu ne abin ya ragu, amma da za ka ce wa malami Allah ya gafarta malami, yake cewa almajiri. Shi har yanzu ba almajiri ne ba, tawadu. Duk wanda ya ilimi amma wurin malaman zauri ya san wannan, sai dai ya ce almajiri, bai son ma ya faɗo ta kalma za ta nuna shi mai ilimi ne. Wannan bawan Allah shi bai haka ba, sai Allah ya jarabce shi kuma ga wa'annan profesoshi sun kewaye shi. Tambaya ta farko da wani professor ya mai ce, to akramaka Allah, hal hafizta alquran? Shin ka haddace alquran? Yace na'am, hafiztuhu min alifihi ila ya'i. Ya sake tambaye shi, hal hafizta alquran? Ka haddace qur'ani? Yace hafiztuhu min alifi ila ya'i. Ya sake tambaye shi na uku ba, ka haddace alqur'ani? Yace ya haddace tun daga alif din zuwa ya, daga farko zuwa ƙarshe ne. Sai ɗaya daga cikin to iqra alaina suratul Fatiha. Wallahi malam bai iya karantawa ba, wallahi bai iya karantawa ba. Wannan thesis ɗin da aka yi canceling ɗin shi kenan. Takabbara, ya yi girman kai. Kaga sai Allah ta'ala kuma wala ya ce kaskantar da shi. Shi yasa wallahi mu yi hattara, mu yi hattara da girman kai da nuna na isa, ni kaza, ni kaza. Me ka sani? To ana maganin ilimi, me mutum ya sani? Wanda ɗebo ake na wani mutane ma har yanzu ma ga hinan an riga an gama rubutun an gama, sai dai kawai mutum ya zo ya ta kama kamun shi kawai. Karantawa ma daidan ma da ƙyar muke karantawa daidan ma, da wasalin ma ya gagara. Amma mutum zai dinga alfahari shi kaza, shi kaza, shi kaza. Wannan dai abin da bai iya karewa ba kenan. Sai kuma wata shekara kenan an neme shi, in yayi sa'a ya dawo. Me ya jawo mishi? Ba tawabu, ba kankan da kai ne. Kalmar ce wannan malamai da suna kankan da kansu ba, shi yasa suka samu wannan daraja, saboda tsoron Allah da tawazu sai ya daga su. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku tsoron Allah sai Ubangiji ya sanar da ku ilimi. Amma idan mutum yayi girman kai, yayi ɗagawa, ya nuna ya isa, to ba zai samu abin da yake nema ba. Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. To dan adam ya sanya ilimin nan ya zama ya ƙara mai tsoron Allah, kamar yadda Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wa'anda kaɗai suke tsoron Allah su ne malamai ba. Zai yi wahala dan adam ya ce wai bai san Allah ba kuma ya tsoron shi, ba zai yi ba. Yanzu mu buga muku misali, mutum ne yanzu yana tafiya cikin daji, dajin Birnin Gwarin nan, Allah ya tsare, a ce ma ba ma yan kidnapper ba komai, amma fa akwai dabbobi zakuna a cikin wannan wurin. Shi bai sani ba, zai ji wani tsoro a ran shi? Ba zai ji ba. Amma da a ce ya sani ba cewa akwai zakuna a hanya, zai bi? Saboda me? Yana da ilimi cewa akwai zaki a hanya, ba zai bi ba. To haka yake wanda bai sani ba, haka zai dinga afka kan dokokin Allah, ya yi tabbalan damar shi, ya yi abin da ya ga dama, saboda yana tunanin kawai ba komai, yana ganin ma daidai yake. Saboda haka hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Ba za su daidai ba. Wanda ya sani da wanda bai sani ba za su daidai ba. Shi yasa wanda bai, yanzu ka duba yaro ƙarami, da za a ajiye shi a daji ko uwar shi a ce an biyo su ta bar yaron na a guje, ana samun irin wannan. Kaga yaro kawai A daji kuma ga zaki, kuma zakin nan ya san yaro ne fa shi. Shi wannan yaro ya sa hannunsa a bakin zaki ya shafa kai shi, zaki yana ta kaɗa jelar shi bai mai komai. Amma kai ba za ka iya ba, zai yi ba, musamman a ce zaki yana jin yunwa, halaka ka zai. Amma ga ƙaramin yaro bai taɓa shi ba, saboda ya san yaron bai san shi ba. Amma shi babba ya san zaki, shi sa ba zai yi haka din ba, ba zai je ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka yake cewa to malamai ne kaɗai masana Allah suke tsoron Allah, amma wanda ba su ba tsoron Allah. Sai suratul Fatir aya ta 28. Saboda haka abu na gaba, idan kana so ilimin ne amfane ka, kai don neman yadda Allah, an tarfa bihi inda Allah darajatun, sai Ubangiji ya daga darajarka a wurinsa. In dai ka nema don neman yadda Allah, to sai ku Allah ya daga darajarka a wurin shi. Yarfa Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajatin. Saboda haka Allah ta'ala yana daga wanda suka yi imani, daga darajarsu. Wallazina utul ilma, ma'abota ilimi su kuwa suna da darajoji masu yawa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan mutum zai nema, ya nemi ilimi don neman yadda Allah. Ga lokaci ya riga yayi, ban ma abin da mago. Wannan abu na ɗaya kenan da ake buƙata daga cikin laduba na neman ilimi, shine ka nemi ilimin nan don neman yadda Allah. Na biyu kuma ar-rihla fi talabil ilmi. Dan adam yana iya ɗaukan kayansa ya tafi neman ilimi. Da yawa malaman haka suka yi, wasu kuma a garin su ma akwai malaman za su nemi ilimin su samu ilimin da gaske. To wannan ladabi ne ake buƙata shi ma daga cikin laduba, dan adam ya ɗauki kayansa ya fita, don wani bai iya karatu a garin su, sai ya fita waje, in ba haka ba abokai ba za su bar shi ba. To ya tafi inda ba wanda za su hana shi ilimin nan, ya nemi ilimi, shi daga cikin abin da ake buƙata. Abu na uku, adamul julus wasul halqa. Ba a san kuma ana zama a tsakiyar halka ana karatu, mutum ya zo tsakiyar halka ya zauna, inda ba da wata larura ba. Shi ma wannan an hana. Ya ce saboda musulma la'ana man jalasa wasal halka, ya la'anci duk wanda yake zama tsakiyar halka da ake ba da ilimi. Ba ladabi ba ne ana karatu wani ya zo tsakiyar halka ya zauna. To za ka nisanci irin wa'annan abubuwa. Abu na gaba, ba a buƙatan kuma yawan ƙoshi, ka ci ka yi ɗib, ga mutum da ƙyar yake nishi kuma ya ce yana son ilimi, zai wahala. Mai neman ilimi baya cika cikinsa ɗib, li'anna shaba yasqul badan, domin in mutum ya ƙoshi yana sanya jiki yayi nauyi, wa yuqallilu al-fahm, kuma yana karantar da fahimtar bawa. Ba za ka fahimci abin da ake karantawa ba, sai bacci. Ya za ga wasu a hadisi ma ba ka bar wayarsu, mutum yana gaban malami yana bacci, ba za ka bar wayar shi ba, saboda ma an faɗa abubuwa da yawa bai san abin da aka faɗa ba. Wa yafsidu zihin, yana ɓata ƙwaƙwalwa, yawan ci yayi yawa, mutum yayi ɗib yana nishi da ƙyar. To wannan ba ladabi ba ne wurin neman ilimi. Abu na biyar, an yatawadha li muallimihi, mai neman ilimi ya kankan da kansa ga wanda yake neman ilimi a wurinsa, kai ya mai girman kai. Dan shi likita da malami kuma su su ƙyale ka da jahilcinka. In likita ne ma kai faɗa da shi, sai ya ƙyale ka da cutarka. Ka zo kana neman ilimi kuma kana faɗa da malamin kuma. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, wanda yanzu ɗaliban ilimi abin da suke kela. Kaga mutum ya koyar da kai, kayi ahalari, kayi ishmawi, kayi kaza a wurinsa, wai yanzu shi ma ya kafu, sai ka ji can kuma ya buɗe majalisi yana cewa wannan malamin jahili ne. To tsabar rashin albarka mala. Mutum ya ko harafi ɗaya karantar da kai, ya zama sayyidinka, shugabanka, kai ka zama bawan shi, amma zai koma zagin shi yake. Shi yasa Allah sai ya cire albarkacin ilimin. In likita ne haka, mutum ya ta ihu ya ƙi yadda ‘ya'yansa mata zai su koyi likitanci, ya ta faɗa da shi, sai ga ya koma matar shi an zo asibiti kuma namiji ya sa hannunsa yana gyara yaro cikin farjinta. Abin da yake faruwa kenan, ko ba haka ba ne? Kai ka ce baka yadda ba ‘ya'yanka sai karatun likitanci, dan me? Kaza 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 kaza. Yau an kai matar ka kuma bayan da zaka haka. Wani aka yi matar fa, aka je aka ajiye shi, ya tsaya wurin, ya ce shi ba zai shigo. Likita ya ce bismillah. Likita ya fara aiki, ya sa hannu na ɗan gyara abin nan, sai ka ji ƙit ya kama hannun likita, don Allah me haka kuma? Wai yana sa hannunsa a farjin matar shi, dan me? Ya ce zo kai man za ka yi. Ba zai iya ba, bai bai 'ya'yan sun yi ba, yana inkarin wannan ilimin. Allah ka tsare mu.
To mutum ya zama mai tawadu, mai kankan da kansa, kada ya zama mai girman kai. Abu na shida kuma, an yasbira ala jafwati min shaykhi. Idan malamin ka yana da faɗa, da wasu malamai suna da faɗa ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam, ana samu kowa da yanda yake. Wani yana da taushi, shi yasa ma ga ɗaliban suna abin da suka dama, wani kuma ka isa ba. Ko aji ne za a kowa ya tsit, wani malam kuma yana ciki, kai ka ce kasuwa ma ake ci a cikin ajin. Wannan wanda mu san a ka'idar education, wannan bai san abin da yake ba kina. Za a tashi ba a fahimci komai ba, wannan yana surutu, wannan ma yana wani assignment daban, shi malam yana karantawa, yana kaza, yana kaza. To mutum ya yi haƙuri idan Allah ya ɗaya da malami mai faɗa, kullum faɗa yake, to ka yi haƙuri, kai akwai abin da kake nema, ka daure, ka daure, sai ka ga komai an samu cin nasara. Ko kuma yana da wasu ɗabi'a wanda yake mummunan ɗabi'a kuma, shi ma ka yi haƙuri akan haka, kada wannan abin ya hana ka mulazamarsa, ka kasance tare da shi koyaushe. A'a, yi ƙoƙari kai abin da za ka iya yi. Abu na gaba da ake buƙata, an yabda awwalan bi kitabillah. In mutum zai nemi ilimi, farko mu sa 'ya'yanmu ƙanana a halka na Alkur'ani mai girma, su fara hadda Alkur'ani, yana taimakawa gaya. Wanda iyayenmu, Allah saka mu da alkhairi, su sun mana haka. Tun mutum bai iya magana ma an kai shi makarantar Qur'ani, har ya haɗa Qur'ani, ya haddace, ya rubuta. Amma yau mu ba haka muke 'ya'yanmu ba, shi yasa abubuwa sun rikice mana. Sai ga mutum ya yaro dan ƙarami ba, bai san abin da yake ma, kai shi halkar Qur'ani dan shekara 3, shekara 2 da rabi, ka ɗauke ka miƙa shi a hannun cinyere, saboda akwai makaranta a Ngoko, akwai cinyere, ita ce malamar. Kafin ka ce me, ta cinye mai imani. Wallahi malam, kafin ka ce mai an cinye mai imani ba, ya zo gida kawai sai gaji ya fara rufe ido zai ci abinci, yana cin abinci da hannun hagu, bai dame shi ba. Haka zai kare wannan nursery, ya yi firamare a wurinsu, ya yi sakandare a wurinsu, kuma daga nan a kai shi jami'a. Ya zai dawo kuma ya tausaya muku in ya samu wani shugabanci? Zai yi wahala, saboda an raba shi da Alkur'ani mai girma gaba ɗaya. Amma abu ne mai sauƙi a bashi Qur'ani nan, yan shekara kaɗan kaga ya haddace, saboda abubuwa ba su mai yawa ba, da an faɗa ya riƙe. To ya kamata mai ƙoƙari mai haka, ya yi ƙoƙari ya san littafin Allah, ya kyautata shi hifzan, ya haddace, li'annahu asasul ulumi kulliha. Dan Qur'ani shine tushe na duk wani ilimi da ka sani. Wallahi ka je ka jarraba gani, za ka ga cewa akwai bambanci, ɗaliban ma daban ne. Wanda gashi ya haddace Alqur'ani mai girma, ya je jami'a, ba wani bokon kirki ma yi ba, amma za ga an irin zuwa ya fito shine a sama. Wanda suka je makarantun masu tsada ga su, amma suna bayan shi. So da haka wannan akwai sirri a ciki, ya kamata mu riƙe wannan sirri, kada mu bari ya kubce mana. Abu na kusa da ƙarshe, al-ibtiadu anil ma'asi. Mai neman ilimi ya nesanci saban Allah. In dai kana neman ilimi ba, to ka nesanci saban Allah. In ka nesanta, to zaka samu ilimi kuwa cikin sauƙi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na tara, at-tasabbutu fil futiya. Ɗalibin ilimi ya hattara, ya yi taka tsantsan. Ba ma dole ba ne sai ya fita. Kai yanzu kake neman ilimin ma, da an zo kawai ga malamanmu nan su ba da fatawa, su Malam Abdullahi suna nan, mu sai mu huta. Su ba da fatawan nan ka huta, ba dole sai ka yi fatawa ba. Shine at-tathabbut, in ma zai yi, ya tabbatar da fatawar da ya ba da haka take. Domin wallahi hadari ne fa, kamar kana cewa, ya Allah, wannan hukuncin haka ka faɗa, ya manzan Allah, wannan hukuncin haka yake a wurinka, ka ba mutum ya tafi da shi kuma a je a yi ta dama ga. Kamar yanzu mutane musamman a wurin aure aka shiga wani irin yanayi mummuna, haka mutum yana da ba da fatawa akan auren mutu'a, har yana halatta shi. Bayan manzon Allah yaƙin Khaibar shekara ta 7 bayan hijira, ya sa Sayyidina Ali ya kuwa wannan auren haramun ne ila qiyami sa'a. Amma yau suna da'awa da shi, suna kiran mutane musamman samari, suna kwaɗayin mace. Saboda haka da an faɗa kawai zai je ya yi mutu'a na kwana 3, mutu'a na awa 1, mutu'a na abin nan minti 30. Amma da za a ce a yi da ɗiye shi, shi wanda yake ba da fatawa ba zai yadda ba. Ka je gwada gani, duk wanda yake ba da fatawa cewa a yi mutu'a, a yi kaza, a yi kaza, ce da Allah karama kalla, ni ma na zo ne a yi zahara'u da Allah bani, ni ma za mu yi kwana 3 da ita. Ka gan zai yadda, amma sai 'ya'yan wasu saboda munafinci da mugunta. In sunna ce, me yasa ba za a ka ba? Saboda haka haka ake yi, wannan ba ilimi ba ne. To da ya kamata mutum ya san me yake yi da yanda ake shiga yanzu a ba da sadaki a ta dabara, a ce ai ta halatta gare shi tunda an ba da sadaki, shi ma aure ne. Waye ga maka aure ne?
Da mijin nan zai mutu, tsakaninku da Allah, ya ba da sadaki, shin tana iya gadarsa wannan matar? Ya ba da sadaki kawai aka ce washe gari ya mutu, in aka zo da gadansa za a ce to ya ban mata? Shi kenan ba aure ba ne. Amma saboda yaudara mutum ya dinga ba da fatuwa abin da bai sani ba. Ko kuma saki uku su ma, mutum ya yi saki sau uku a kalma ɗaya, ya ce ai saki ɗaya ne kawai. Bayan Umar ɗan Khaɗɗabi ya faɗi wannan a gaban sahabbai, saki ne tabbatacce. Sannan yanzu ana ta komawa baya ana ganin a'a, ba shine ilimi ba, a mai da mutane baya. Wannan haɗari ne mai girma. Ya kamata irin wannan abubuwa mai hattara, domin kada a zo ana haihuwar ƴaƴaye na zina ba a sani ba. Allah ya tsare mu. Da ƙarshe ne za mu tsaya saboda lokaci ya riga yayi. Shine abu na ƙarshe, an yuqallila nawma ma lam yalhaquhu dararun fi badanihi wa dhihni. Ana buƙatar ɗalibin ilimi ya rage bacci. Amma kwanta malam, mutum ya wajen kusan awa 12 yana bacci, awa 10 yana bacci, yana neman ilimi, a wannan ƙarya yake. Ka rage, matuƙar rage wannan ba zai sanya wata cuta ta shafi jikinka ba ko ƙwaƙwalwarka. Na ko wanda bai da lafiya sai ya yi wannan baccin za a samu abin nan. In dai ba haka ba, ka taya kai ta bincike, kana zuwa wurin malamai, kana neman ilimi, kai ma kana ƙarawa, kana karantarwa, kai ma kana ɗebowa, to sai ga ilimi ya bunƙasa, ya yi amfani. Kana bincike, in kuma ka binciko ka tambayi malamai, kada ka je ka binciko ka gaya mutane abin da bai tabbata ba. Kila sahabbai sun ittifaqi akan wani abu, kai ka zo kai ne ka kawo wani abu sabo, kuma kaga abu ya lalace. An yi ijma'i akai, kai kuma ka zo ka kawo wani abu daban. Muna fata Allah ya tsare mu. Ina ganin zan tsaya saboda lokaci. Kila kalmar Allah zai kara abin nan, da cewa ba mu gama babin ma, akwai sauran abubuwa ko ba za mu tsaya nan. Za mu tashi a na biyar kenan ko na huɗu ne ko wa na biyar, an akuna bi manzilatil mujahidin fi sabilillah inda ma atlubu. Na'am, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan ilimi Allah ya ba mu ikon neman shi don Allah, mu yi shi don neman yadda Allah. Malaman mu kuma suka dinga ƙoƙari suka karantar da mu, muna addu'a Allah saka musu alkhairi, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya sanya sun huta. Mu kuma Allah sa cika mun ta zo mu cika da imani, mu cika akan gaskiya da riƙon amana. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Idan ba wani abu nan sai mu tsaya nan ko? Na mana.
Ayan nan da ta gabata a cikin karatun Allah ya tsarkake bayansa, kuma ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Akramakallah, Allah shi ya tsarkake kakaf bayansa da duniya ya zaɓi malamai.
Malamai.
Amma akramakallah, wani abu ne yake damuna, especially kafafen watsa labarai, kuma da irin waɗannan ɗaliban ilimi na zamani.
Haka.
Ka ji mutum ya fito da maganganun malami.
Sai ka ji a
Wannan yana ci min ciwon. Allah ya tsarkake mutane, ya zaɓi bayan ya ce waɗannan su ne masu tsoronsa. Amma wani wanda bai san fikihu ba, kai kawai in ka tsare shi bai sani. Amma malam ka yana cin mutuncin malam, wani dakta, wani professor a fa Islam ba. Amma malam ka ji wanda kamar irin wannan ya zo ka turke shi ya fahimtar da kai Fatihatul Kitab, ba zai iya maka.
Sai addu'a.
To akramakallah, wannan.
Sai addu'a kuma shi yasa muka kawo wa'annan adab ne, shi ke taimaka mutum ya tsaya inda Allah ya tsaya shi. Kuma kamar da malaman usuli suke cewa adamu ilmika bi shay'in la yanfi, malaman usuli fiqh cewa in aka wata fatawa zai iya yiwa wani malami yayi magana, la'alla ni ban tsinkaye wannan ba, dan ba dole in sani ba, ai ilimi yana da yawa. To rashin sani na da wannan la yanfi baya kauda shi a cikin musulunci ba. Abin nan yana nan, ni ne ban sani ba, amma malam wane ya sani, sai in kankan da kaina in amfani da shi in karu ni ma abin da ya kamata, ba in yi zagi ba. Shi yasa wa'annan bayan Allah, wata rana Imam Albani rahmatullahi alaihi ana so ma a fifita shi akan Ibn al-Hajar al-Asqalani wanda ya shehin Bukhari wajen mudalliji 15. Ka ji magan da ya fa ya ce wa ma ana illa nabatun min nabatati Ibn Hajarin. Mutane suna ta ai Albani ya fafi Ibn Hajar al-Asqalani kaza kaza kaza. Ya ce la, ma ana illa nabatun, ni ba komai ba dai dan tsiro ne ba, min nabatati Ibn Hajar, daga cikin tsirrai na Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi. Haka suke ba. Idan wani ya fatawa ya saba wannan, kamar mun ba Allah gafarta mai, Da shi da Albani, sai dai ka ji Ibn Baz ya ce rahmatullahi alaihi, Allah ya rahama ga Albani, law ra'a kaza, da ya ga hadisin nan, lama qala kaza, da bai ce kaza ba, Allah kai mai rahama, ni abin na fahimta shine kaza. Mu haka muke yanzu. Yanzu akan wata matsala guda ɗaya karama fa, sitta Shawwal, in ka je da malamai, wannan ya samu wannan ya kwabra, wannan ya samu wannan ya kwabra, wanda matsalan nan gaba ɗaya ba ta wuce mustahabi ba. Yanzu Allah an nan mutu ban yi sitta Shawwal ba, za a ban zunubi? In na yi fa, kai ya rage naka wannan, kai ka fahimci haka din, shi wancan bai fahimci haka ba, sai aka ce dole sai ya fahimci abin da ka fahimta. Sau da haka yanzu zukatanmu a kulle suke, mafi yawan mu ba buɗe suke ba. Hatta cikin sahabbai fa ana samun saɓanin ra'ayi, wannan ya fahimci kaza, wannan bai fahimci kaza ba. Yanzu Sayyidina Usman, Allah ya ƙara mai yadda, me ya faru da shi da ya zo aikin haji? Manzon Allah ya zo aikin haji, ai ƙasar yake ko? Amma shi da ya zo me yi? Sai ya cika sallah. Sai jama'a da suke tare da sahabbai, su Abdullahi dan Mas'ud, manya manyan sahabbai wanda manzo Allah yake cewa man yuridu an yaqra alqur'ana radaban falyaqra'ahu ala fammi ummi abdin, wanda yake so ya karanta alqur'ani danyensa kamar yadda aka sako shi, ya koye shi a bakin Abdullahi, ya san Qur'ani. Aka zo aka sami aka alaga wata malam, ga fa khalifa zai yi mutane sallah cikakkiya, kuma manzon Allah ya yi kasaru a wurin nan, Abubakar ya yi kasaru a wurin nan, Umar dan Khattabi shi ma raka'a bibi ba huɗu ba, ka ware kai mana sallah. Ya ce alkhilafu sharrun. Kaji fuqaha, ya ce kun ga saɓani wallahi sharri ne, ba da ni za a yi wannan ba, ku bari in ma kuskure ne mu bi shi akan kuskure, a'ala ya fi da a ce an kashe wani a nan, dan shugaba ba zai daka mai tawaye ba. Ka raba al'ummar musulmi gida biyu, wayancan na sallah ga liman, babban liman, kai kuma ka koma can wurin, ai kashe ka za a ka'idar musulunci. Shi ya san haka, duk wanda ya wannan sai a kashe shi, dan ya raba kan al'ummar musulmi. Ya ƙi yarda. Yau da irin malamanmu ne ya ke tsammani ya samu mabiya yanzu, dan Allah a ware, tun da manzon Allah raka'a biyu yayi, ya zai zama huɗu? Shi kuma aka tambaye shi, me ijtihadin ka ya Uthman? Lokaci yayi ba. Me ijtihadin ka? Da ƙarshe ne ya ce abin da ya sa a lokacin nan bayan Allah sun musulunta da yawa, su yanzu suka koma gida, idan na yi musu raka'a nawa, raka'a huɗu, raka'a biyu kai, in sun koma za su yi azhar, sun ga shugaban musulmi khalifa ya yi raka'a biyu, kuna tsammana ko malami zai gamsar da su sai raka'a huɗu? Ku duba ƙwaƙwalwa ba. Eh? Amma wasu ba sani ba, kuma cikin sahabbai ne fa wannan ba da tabi'ai, amma fuqaha daban suke, wasu Allah ya ba su fiqihu. Yace idan muka yi haka a nan wurin, sahabban nan, wannan mutanen bayan Allah, sabon musulunta nan, tabi'ai da sauran za su tafi garin su, su ce ai khalifa ma raka'a biyu a zahar, la'asar ma raka'a biyu yayi, kana tsammani akwai wani cikin malaman duniya zai ce musu raka'a huɗu ake yi, raka'a biyu ake a zahar ko la'asar? Saboda haka shi yasa ya ce saboda kada a sanya jama'a a ruɗa su, bari shi yasa yayi wannan ijtihadin nasa. Su kuma suna ganin a'a, tunda manzon Allah raka'a biyu yayi a nan, to biyun za a yi. Amma shi wannan Abdullahi dan Mas'ud ya ce a'a, ku bar shi mu yi wannan abin da yake kai din, ya yi alkhairi da a ce mun raba kan al'umma. Yanzu abin da bai kai ya kawo ba da yawa za ga an raba kan al'umma kai. Wani julusul isra'a ne ba, zaman hutu, an raba masallaci. Kamar da gaya muku wata a Zaria, wani bawan Allah ya ga masallacin su wani ya shigo, bako ne ma shi, bai ma saba wasu meye ma zan hutu ba, ya kawai bai yi ba, kawai ya yi sallama, ya rimbabe shi, ya fito ne cikin masallaci suna ta koko har aga masallaci, shi bai yi ba, shi ma bai yi ba, saboda jahilci mana da rashin sanin fiqihu.
Asalin su ba 'yan Zariya ba ne.
Eh, ba baki ne ko? To ina ga malam ya ce kila baki ne. To ina ganin baki dan Zariya garin malamai ne gaskiya. Allah ya tsare mu. To mu tsaya nan malamai, saboda kada mu ta da ne mai faɗi. In muka zo Allah za mu ci gaba, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mu kawo cikin wannan abubuwan. Alaikum assalam.
Dama ina so kamar jan kunne ne ko kuma abin nan ne, kamar mutanenmu da suka fifita yanzu karatun boko da na abin nan Alƙur'ani. Sai ka ga yaro bai tafi islamiyya ba, bai tafi islamiyya ba, baban shi ya ƙyale shi, amma boko sai ga an matsa mishi. Sassafe ma za a tashi.
Allah sauka.
Asusuba a tashi a mai wanka a kaɗa shi makarantar boko, amma in bai je islamiyya ba sai ga ma ko uku ma iyayen ba su Ba damu da shi.
Ba damu ba. To kuma shi ne za a tambaye shi gobe kiyama, Allah zai tambaye shi akan haka, don wannan shine wajibin. Wato ko shi a fiqhu mu yi ƙoƙari mu ga ilmul awlawiyat, me ya kamata in yi a farko.
Sannan sai kaza, sai kaza. Ba mu da wannan ne. Hatta a gidan shi wani bai da wannan ba. Ana yunwa, ba abinci, yara suna nema za su mutu, amma ya sai musu ice cream. Wanda bai san abin da yake ba. Ba shinkafa a gida, ana sayan ice cream. Shine a fara da abin da yake shine mafi muhimmanci, sannan wani ya bi bayan shi. Haka iyayen mu suka yi. An sa ka kasan Qur'ani, daga nan kuma sai kaza, sai kaza, sai kaza, sai ga ilimi yayi amfani. Allah sa mu damu da irin wannan tsari na shugabanninmu. Allah ya fi mana kurakuranmu. Akwai wanda suka buƙaci addu'a, muna fata Allah biya musu, da mu da gobe da kowa da buƙatun sa wannan wuri. Allah ka biya mana. Allah ka raba mu da girman kai. Allah ka raba mu da jiji da kai. Allah ta'ala ka sanya ilimi mana amfani duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ƴaƴayen mu Allah ta'ala ka amfanar da su ilimi mai amfani. Allah ka amfanar da mu ilimi mai amfani ya rabbal alamin.
Uwayen marayu na unguwar Sarki a kowace mamata ta rasu.
To cikin iyayenmu na unguwar Sarki marayu wanda mahaifiyar ta rasu, muna fata Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Mu ma iyayenmu suka su Allah gafarta musu, wanda kuma suke raye Allah sa a gama lafiya da su, Allah ba su lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Malaman mu Allah ƙara musu lafiya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ɗalibai da suka fanɗare ba sa bin hanya mai ce, Allah ya dawo da su hanya mai daidaici. Allah ta'ala ya sa wannan ilimi ya amfani mu duniya da lahira. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rabbana zidna ilman nafi'a. Allahumma zidna ilman nafi'a. Rabbi zidna ilman nafi'a. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lana ya rabbal alamin. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. الحمد لله رب العالمين. آمين.